Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Ahmad Suleiman sun zazzaga wa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar addu'o'i. Mashahuran malaman Izala guda biyu a Najeriya, wato Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Ahmad Suleiman, sun fito sun yi zafafan addu'o'in fatan alkhairi zuwa ga ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar. Yanzu dai lokacin zaɓe ya ƙarato a Najeriya, wato zaɓen shekarar 2023, inda 'yan siyasa suke ta shiryawa kowa da irin nashi salon. Yanzu dai 'yan takara guda uku da ake ganin a cikinsu za a samu shugaban ƙasa su ne Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP, sai Bola Ahmed Tinubu daga jam'iyyar APC, sai kuma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kuma daga jam'iyyar NNPP. To yanzu dai talakan Najeriya ko ta ina neman mafita yake, domin halin kunci da talauci da rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasar ba zai misaltu ba. Baya ga haka kuma talakan Najeriya a tsorace yake domin ba shi da tabbas akan kowane shugaba da zai ɗauko. Dalili kuwa shine a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata talaka ya gama sakin jiki cewa Buhari zai kawo gyara, amma ganin cewa Buharin ya kasa kawo gyaran shi yasa talaka yake tsoron yanzu wannan shugaba kuma zai ɗauko. Wani dalili kuma da yasa talaka yake jin tsoro shine 'yan siyasa sun raina alƙawari, wato suna ɗaukar sa a duk lokacin da suka ga dama kuma su ɓaɓɓalla shi a duk lokacin da suka ga dama. Shi yasa duk ɗan siyasar da ya ɗauki alƙawari cewa zai yi kaza ko zai yi kaza, ko kaɗan talaka baya samun gamsuwa cewa wannan alƙawari zai cika. To yanzu dai za mu iya cewa 'yan izalar Najeriya sun gama ɗaukar ɗan takararsu wanda shine Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Sai dai addu'o'in da 'yan izalar suka yi wa Atiku sun janyo cece-kuce, inda wasu suke ganin 'yan izalar kuɗi kawai suka shaƙa, shi yasa suke ta zazzaga waɗannan addu'o'i. Wasu kuma suke ganin sam ba haka bane, ai siyasa ce kuma kowa yana da 'yancin zaɓar wanda yake so. To yanzu dai bari ku ga yadda fitaccen malamin Izala mai jan baki Sheikh Ahmad Suleiman ya zazzaga wa Atiku Abubakar ɗin addu'o'i kuma a gaban Atikun a cikin wani masallaci. Daga bisani kuma za ku ji lafazin Sheikh Kabiru Gombe shi ma dai akan Atiku Abubakar ɗin.
اجعل الحاج أتيك أبو بكر رئيس نيجيريا بقدرتك، وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد.
Kun san me yake faruwa a cikin 'yan siyasa? Akwai wanda a wannan gaba sai na masa addu'a. Kun san wane ne wannan? Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa. Kun san dalili na? Lokacin da aka samu wani yaron gidansa ya rubuta cewa ya yi Allah wadai da kashe Dabora, yana gani ya fito ƙarara ya ƙaryata, ya ce ba shi ya faɗa ba, ba da yawunsa aka faɗa ba. Shafin da aka yi rubutun ya rufe shafin. Yaron nasa da ya rubutun ya kore shi, ya kuma fito ya baiwa al'ummar musulmai haƙuri, ya ce ina rantsewa da girman Allah ba da yawuna aka yi ba. Ya yi abin da ya kamata ko bai yi abin da ya kamata ba? Sauran sun yi da shi da su wa fi dama dama. Allah ka saka mashi da alkhairi, Allah ka tsare shi. Duk mutumin da ya abin kirki sai mun faɗa, duk mutumin da ya tsiya sai mun faɗa. Da jam'iyyar PDP da APC da APGA da AD da Alliance da mai kayan marmari ba wacce aka gani a Qur'ani ko akwai wacce muka gani a Qur'ani? Akwai wacce Imam Bukhari ya rawaito? Akwai wacce muka gani a Sahih Muslim? Duka a nan duniya aka shirya su.